Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. So da buri, kashi na 91. A can sama ma ɗakin su Abba yayi decoration sosai da red hat. Ita dai mama in banda murmushi babu abin da take, don har ga Allah abin ya burge ta. Idanuwanta suna kaiwa kan akwatuna dozin, a take ta ɓata rai. Da sauri ya kau da kai yana ɗan murmushi. Cikin rashin jin daɗi ta ce, Abba, cewa fa ne ka bar shi. Ka san za ka yi kuma shine ka hana mu yi kayan ɗaki? Da sauri ya sa hannu ya toshe mata baki ya ce, Maryam, wallahi ba ni da energy ɗin argue da ke yanzu. Bari mu yi sallah ko? Mu ci abinci, sai mu yi ta magana. Da to kawai ta bi shi. Tana ta faman fushi suka yi sallah suka ci abincin. Za ta ci gaba da mitar ya ce, bari in wanka sai a yi min mitar ko? Ya faɗa hakan yana tattare wajen yayi waje da sauri, yana mamakin mama da mitarta da har yanzu tana nan ashe. Ita ma wankan ta yi ta naɗa lafayarta bayan da ta canza kayan da ta zo da su a cikin akwatinta. Tana cikin naɗa lafayar ya shigo ya tsaya a bayanta. Ko juyowa ba ta ba ta ce, yanzu inda ni ce na ce sai na zo da kayan ɗaki, na san ba za ka ji daɗi ba. Amma ni kalli kayi lefe bayan an riga an gama magana, sai ka ce wata yarinya. A hankali ya juyo da ita ya ce, wallahi ba na gane abubuwan da kike faɗa. Na gaya miki ba ni da ƙarfin yin jayayya yanzu. Kafin nan, wata razananniyar ƙara Umma ta saka mai haɗe da ashariya kamar wata mahaukaciya. Jalila kuwa gefe kawai ta koma ta zauna da bas. Ta ƙame a waje guda, sai kuma hawaye suka hau zarya, wani na kora wani babu ƙaƙƙautawa. Tabbas ko jiya sai da Abdullahi ya kira ta ta ki ɗauka. Ya mata message yana cewa gobe insha Allahu zai mata kyauta surprise ta ban mamaki. Tsananin tashin hankali da bakin ciki suka sanya kawai ta tafi sulele ta sume a wajen. Da gudu Umma ta ƙarasa kanta ta hau jijjiga ta, amma san bata motsa ba. Sai da Hansai ta ɗebo ruwa aka sheƙa mata tukunna ta farfaɗo. Sana haɗa ido da Umma ta fashe da kuka. Kasa ci gaba da kallon idon nata Umma tai. Ta miƙe kawai ta ja hannun Hansai suka shige can cikin ƙuryar ɗaki. Jakarta kawai ta ɗauka ta ce wa Hansai, yi min kwatancen dajin ma. A zaburai Hansai ta ce, ke, Sadiya, dajin ma, gaskiya ni dai kan ba da ni ba, har me ya zafi haka? Cikin katse ta da sauri Umma ta ce, komai ma ya yi zafi. Haba Hansai, sai ka ce ba kya gani? Ki duba ki ga Maryam da Huda sun fi ni ta kowace hanya. Sannan tsabar Bashir ɗan abu ta kazan uba ne, kalli a yadda ya aurar da Jalila. Kuma auren ma da talaka tukub. Dan na san haɗinsa ne wannan. Shegen tsoho ya tsane ni ya tsani ‘yata. Tun da ya kafa mata ƙahon zuƙa sai da ya mata auren dole, tukunna hankalinsa ya kwanta. Ai kuwa wallahi ba za ta saɓu ba. Ko sadakin ba za mu karɓa ba wallahi. Sai dai ya sakar mini ‘yata. Ba haife ta don ta je ta auri talaka ba wallahi. Ki yi min kwatancen ko kuma in tafi in nema. In ba haka ba mutuwa zan yi. Kin san Allah takaici da baƙin ciki ne za su kashe ni. Cikin son fahimta da ita sai ta ce, Sadiya, wajen nan ban da mayu da aljanu babu abin da suka cika shi. Kuma fa sai kin yi tsirara tukuna za su saurare ki, ke kaɗai a tsakiyar daji. Da sauri Umma ta ce, zan iya. Kwatance kawai nake buƙata ki min. Idan na je ko me aka ce min ma in yi zan yi, muddin zan ga Maryam da Huda a ƙarƙashina, sannan su zama ba su fi ni da komai ba. Haba mana, sun fi kowa ne? Duba mazajen da suka aura fa. Har sai zuciyata za ta iya bugawa. Ki mun kwatance na wuce da wuri tun kafin Maryam ta tare na lalata auren. Sannan a sauwaƙe wa ‘yata wannan auren talaka tukub ɗin ta auri Arshad. Ajiyar zuciya sai ta sauke kafin ta ce, Sadiya, ni a ganina gara dai a je wajen 'yan saffa-saffan da aka saba su san abin yi. Dajin wani uban Ashad da Umma ta kunduma kafin ta ce, ke Hansai, kar ki kashe ni. Ina ce malaman su ne suka ba mu wannan hayakin muka tunnuƙe ko ina. Na tabbatar ya shiga gidan Madu ta shaƙa ko ya shaƙa. Ke har kundila na tabbatar ya zagaya, amma kin ga an fasa auren Maryam da Abba? Sannan malaman ba su ne suka yi ta amshe kuɗaɗenmu ba akan batun Jalila da Arshad? Kin taɓa ganin Arshad ya yi wa Jalila ko da message ta waya? Da haka kawai kin ga, ki rabu da ni da zancen malaman nan. Ba zan iya ci gaba da kwasar takaicinsu ba, duk 'yan damfara ne. Gara kawai ki haɗa ni da aljani ko maye, wanda na san ba cuta ba cutarwa. Yi min kwatancen maza maza in je a yi a gama kafin Maryam ta tare. Ta ƙarasa magana rai a masifar ɓace. A gaggauce tana gyara riƙon jakarta da mayafinta. Ajiyar zuciya Hansai ta sauke, sannan ta kalle ta tace, zan iya kai ki wajen, dan ba lalle ki gane ba. Ni ma ƙawar nan ta na taɓa rakawa kuma zan gane. Ni ne yau mijina, ita kuma ta yi wa kishiyarta wadda ta ɓace ɓat Har yau babu ita babu labarinta kamar yadda ta buƙata. Wani shi umma murmushi na tsantsar jin daɗi Umma ta yi. A hankali Hansai ta ce, mu je a raka ki. Sai ki shiga jejin, ni kuma in jira ki a bakin kogin. Na gode Hansai. Umma ta ce fuska tana bayyana tsananin farin cikin da take ciki. Laraba da Jalila suna falo a yadda suka basu, suka zo suka wuce su. Ce musu kawai suka yi bara su je su dawo. Ko Laraban ba su gaya wa inda suka nufa ba, suka fice, suka kama hanya. Sai da suka yi mota uku da mashin biyu, tukunna suka isa bakin kogin, daidai ana kiran sallah magariba. ₦50 suka biya mai kwale-kwale ya tura sai kai su bakin dajin. Umma ta shiga cikin dajin, Hansai kuma ta zauna a wajen ita da mai kwale-kwalen zaman jiran fitowarta. Da alƙawarin za su ba shi ₦200 idan ya jira ya fitar da su. Sauri sauri Umma take tafiya ita kaɗai a cikin daji, don tana so su yi su gama su koma, ko da wani ɗan ƙauye ne su kwana a hanya, saboda ta san tabbas komawarsa a yau ba za ta yiwu ba. Wani irin murmushi ta yi sakamakon hango da kali a zagaye mai kewaye da ruwa a tsakiyar wasu dogayen bishiyu guda bakwai. Already Hansai ta faɗa mata yadda za ta yi, da haka ta kwaɓe tik. Hatta zoben hannunta da ‘yan kunne sai da ta cire ta ajiye, ta cire takalmanta ta nufi da kalin tsirara haihuwar Laraba. Tana zuwa ta ɗauki itace mai ɗan tsini ta caka a tsakiyar hannunta, sannan ta bi ta zagaye wannan ruwan da yake kewaye da dakalin, tana mai ɗaga jinin nata a cikin ruwan. Tana gama zagayewa ta tsallake ruwan ta wata ɗale kan dakalin ta zauna. Wata firgitacciyar ƙara aka yi da ta sanya jinta ya ɗauke ɗib gaba ɗaya. Hatta Hansai da mai kwale-kwalen sai da suka ji. Da haka a firgice mutumin ya ce, kai ka kai ka kai, maza mu bar nan, ba sa ƙaunar jininta, kar mu je abin ya shafe mu, bara mu juya da sauri. Da sauri Hansai wadda ita ma ƙara ta mugun firgita ta ce, ban gane ba sa ƙaunar jininta ba, kamar ya? Kallanta mutumin ya kafin cikin ɓacin ya ce, au, ba ku san sharaɗan wajen ba kuka kwaso ƙafa kuka taho? To ni kan ba da ni ba gaskiya, ba za ki sa a haɗa da ni ba. Yana gama faɗa haka ya fara ƙoƙarin juya kwale-kwalensa. Kuka Hansai ta saka kafin ta ce, malam ‘yar uwata fa, ya za a in tafi in bar ‘yar uwata? Tsaki kawai ya kafin ya ce, kin san Allah, idan kika ɓata mara kika yi min taurin kai kika bari wani abu ya same ni sai na kashe ki. In kuma kina son tsira to ki ja bakin ki ki shiru, mu bar nan tun kafin a jiyo mu. Idan Allah ya kai mu gobe da sassafe na san ba sa nan sai mu zo mu ɗauki gawarta. Hansai yana shirin yin magana cikin kuka wata mahaukaciyar iska ta hankaɗo su daga su har mai kwale-kwalen nasu. Da kyar ta tsaye da su a tsakiyar kogin. A kuwa da mugun sauri mutum ya cika inda suka kakkama saboda kar su zube, ya hau tuƙa kwale-kwalen ya kai su bakin rafi. Ko tsayawa kulliya bai ya fita a guje. Ganin haka yasa ita ma Hansai ta raka shi da nata gudun, dan ba ƙaramin tsorata ta yi ba. A gidansa inda ya nufa ta kwana bayan sun sha artabu saboda cewa ba za ta bi shi ba, kar ta ja mishi jalala, dan ya lura da ƙiƙiya ce. Kamar yadda ya mata alƙawari washe gari da sassafe ya nemo mutane suka nufi wajen, har ita suka shiga wajen. A nan kan dakalin suka hango Umma kwance, ƙafafuwanta a cikin ruwa ta gaba, hannayenta ta gefe da gefe duk a cikin ruwan da yake zagaye da ɗan dakalin. Gashin kanta kuma yana taɓa ruwan ta baya. Da sauri suka ƙarasa inda suke, suna isa sai ta fashe da kuka a mugun tsorace, ganin an ƙwaƙule mata idanuwa. A cikin mutanen ne wani ya cire ‘yar share jikinsa, suka rufa mata suka yi waje da ita. Har aka isa gidan mutumin in ban da kuka babu abin da Hansai take. Do a tunaninta ta mutu, amma ana zuwa gidan da aka kawo ruwa matar mutumin ta wanke mata fuska sai suka ji tana magana ƙasa-ƙasa. Da sauri Hansai ta matso sosai ta fara mata magana tana cewa, Sadiya me kike cewa? Sannu, sannu Sadiya, me ya faru da ke haka? Sam amsar da take bata babu kai. Ita kuma Hansai ta dage sai magana take yi tana ɗan murna ganin ‘yar uwarta tana da sauran rai. Matar ce ta ce mata ba fa za ta fahimce ki ba. Babban abin mamaki ne ma da aka same ta da rai. Sai dai kuma ina yi mata takaici a haka za ta ƙare rayuwarta, don san ba za ta taɓa yin hankali ba. Allah kaɗai ya san me da me ta gani. Sannan kin san suna ɗauke hankali da ƙwaƙwalwa bayan sun cire ido. Cikin tsananin fashewa da kuka sai ta ce, na shiga uku. Don Allah idan akwai mai magani duk inda yake ki min kwatance in kai ta, wallahi ƙanwata ce. Sai da matar ta ɗan ƙura mata idanu tukunna ta sauke ajiyar zuciya kafin ta ce, ƙanwarki ce, amma kika kawo ta ga halaka? Wace irin yaya ce ke? To bari ki ji in gaya miki. Tun da muke a ƙauyen nan, kafuwarsa kusan shekaru 100, ba a taɓa yin wanda ya shiga wajen nan ba su ƙaunaci jininsa ba ya fito da rai. Wasu kuma da aka ƙaunaci jinin nasu ma, za su je su dawo ƙalau, daga baya kuma ki ga hankalinsu ya taɓu. Balle ita da ba su ƙaunace ta ba, tun daga har idanuwa sun cire.
To kawai ku rungumi ƙaddara, dan ni ban san wani mai magani ba gaskiya. Ku samu ta warke daga wannan raɗaɗin ƙwaƙulewar idon, ku yi jinya haukarta. Idan iyakar abin da ya same ta kenan. Tana gama faɗa hakan ta miƙe ta yi gaba. Hansai ta yi kuka, ta yi kuka, kafin daga baya ta sa aka taimaka ta kinkimi Sadiya bayan an sanya mata kayanta ta ɗora ta akan mashin. Suna isa wani ƙauye ta ci sa'a ta samu motar Kano direct. Shata ma tai, ta ce idan suka isa gida za ta shiga ta karɓo masa kuɗinsa saboda Sadiyar ta samu ta miƙe. Har ƙofar gida ya kai su, sai da ta rufe mata fuska da ɗan kwali tukunna ta shiga ta kira Kasimu da Laraba. Da taimakon direban aka shigar da ita, Kasimu sai faman sababin tambayar ta yake yi. Laraba kuwa tun daga yadda ta ga fuskar Hansai da kuma Sadiyar gabanta ya faɗi. Shi ya sa ma ta kasa magana ko iya kama Sadiyar ma bata yi ba. Yadda take a sandare ne ya sanya ta ta yi tunanin ko mutuwa ta yi. Shi ya sa ana shiga gidan tun kafin a gama kwantar da ita akan tabarma ta fashe da kuka. Jin kukan ya sa Jalila wadda tun jiya Laraba ta ɓoye ta a ɗaki ta ce wasu Babu Talata ta gudu ne ita da Sadiya ta fito. Tana hango Sadiya a kwance ta tafi jikinta ta faɗa ta fashe da wani matsanancin kuka. Hansai bata tanka su ba. Sai sake kiran Janaidu da ta yi ta ce masa sun iso yanzu ya zo. Sannan ta je ta buɗe ɗakin amarya ta ga da sakata tukunna ta dawo inda suke ta tsuguna. Daga Kasimu har Laraba babu wadda ta iya taɓa Sadiya. Dan shi Kasimu ma zuwa yanzu ya fara tsurewa sakamakon ganin da ya ko motsi Sadiya ba ta yi. Tana tsuguna ta ji ana taɓa ƙofa, don haka ta je ta tambaya waye. A jiya zuciya ta sauke jin Junaidin ya ce ni ne. A hankali ta buɗe mishi. Ya ɗan gaishe ta, sannan ya hau tambayar ta me ya faru. Ina umman tasu? Sun tafi tun jiya, wayarsu ba ta shiga. Me ya faru? Ba dai hatsari suka yi ba ko? Maganarsa ce ta katse sakamakon hango Sadiya a kwance sankame. Da kyar Junaidu wanda ƙirjinsa ya hau dukan uku uku ya samu ya ƙarasa wajen, ya tsuguna ya yaye mata fuska. Wani wawan tsalle Kasimu ya yi haɗi da ihu ya faɗa kan Laraba saboda tsananin tsoro. Da sauri shi kuma Junaidu ya kau da kai gefe ya rintsa idanun shi. Wasu zafafan hawaye suka zubo masa. Daidai nan Hansai ta ƙaraso wajen. Cikin kuka Laraba wadda ta samu ta ture Kasimu daga kanta da kyar ta ce, Hansai, garin ya haka ta faru? Me ya same ta haka ba ido? Su waye suka kashe min Sadiya? Ta ƙarashe magana tana sake fashewa da wani matsanancin kuka. Tiriyan tiriyan haka Hansai ta zayyano musu duk abin da ya faru bata ɓoye komai ba. Sannan ta ce tana da rai bata mutu ba. Ina ga yanzu bacci ta yi. Cikin tsananin ɓacin rai Junaidu ya rufe ta da faɗa kamar ‘yarsa. Babu abin da ya fi ɓata masa rai irin wai wajen mayu da aljanu suka je. Ya jima yana bala'i yana hawaye kafin ya miƙe a mugun fusace ya fita. Jalila ko in banda kiran sunanta tana tattaɓa ta babu abin da take. Junaidu bai minti 20 da fita daga gidan ba ya dawo da wasu mutane, kana gani ka san likitoci ne. Su suka ɗauke ta, daga nan ya ce wa Hansai ta biyo shi. Bai dawo ba sai washe gari shi kaɗai ba Hansai. Laraba da Jalila ya tara a falo. A hankali ya zauna yana kallon su. Jalila ta rakuɓe tana ta faman kuka abin tausayi. Da kyar ya kau da idanunsa daga kanta yana jin tsananin tausayinta. Daidai nan Kasimu ya shigo ya nemi waje ya zauna, sannan ya ce gani ɗan albarka, ya ake ciki? Sai da ya sauke ajiyar zuciya tukunna ya ce Umma bata mutu ba, amma halin da take ciki gara mutuwa. Ta samu taɓin hankali, sannan idanuwanta babu kuma ƙafafuwanta sun shanye. Yanzu dai na tura su Kairo ita da Hansai. Za a yi mata aiki a can. Daga nan ta ɗan daidaita kafin su dawo. Shiru ya yana jin zuciyarsa tana tafarfasa kafin ya miƙe ƙarasa wajen Jalila wadda take kuka wiwi, ya zauna sosai a gabanta. A hankali ya kamo hannunta ya fara magana. Jalila, sai dai ki yi haƙuri. Kuka ba zai miki maganin komai ba. Mu bi ta da addu'a kawai da fatan Allah ya bata lafiya. Kuma ina so ki yi haƙuri sannan ki cire taurin kai ki rungumi mijinki da aka zaɓa miki. Ki nutsi ki yi hankali Jalila, don girman Allah. Umma kaɗai ta ishe ki ishara. Ba komai kake saka a gaba ka samu ba. Dan Allah dan Annabi Jalila ki koma kamar Jalilan ki ta da. Yadda kike lokacin da muke a hannun mama kafin dawowar Umma cikin rayuwarmu. Ki duba dai ki gani. Tsarin da kuke kai ke da Umma ba daidai ba ne sam. Na faɗa muku na yi nasihar har na gaji. Daga ku har Anta Zainab wadda ita yanzu Allah ya taimake ta ta gane gaskiya. Ki buɗe idonki da kyau ki duba ki gani. Shin da ku da su mama waye ya ci riba yanzu? Kin ga tun a duniya Ubangiji ya nuna muku iyakarku. Ki haƙura da Arshad, ki haƙura da so da buri Jalila. Ki hau matakin gaskiya, za ki ji daɗi a yanzu da gaba. Ki yi haƙuri ki tare a gidan mijinki. Na so in bashi gida babba mai bene da komai, amma fur yaƙi. Haka dole na haƙura na bashi ƙarami.
Mai ɗakuna biyu da toilet ɗaya da falo, har da tsakar gida. Saboda ya ce shi kaɗai zai iya affording. Don ya tabbatar min tabbas zai dinga biya na kuɗin haya. Jalila, irin wannan mijin mai wadatacciyar zuciya ake nema. Ki duba fa ki gani, ya san da zancen ki ke da Awwal. Ya san komai, amma ya ce ya ji ya gani. Mahaifiyar shi ma ta ce ta ji ta gani. Me kuma kike so Allah ya miki bayan wannan? Kar ki damu, na miki kayan ɗaki da kayan kicin na gani na faɗa. Ki yi haƙuri ki daure Jalila, please. Mahaifiyar shi tana can hankalinsu duk a tashe. Shi yasa na je na same su na ce an jima da yamma su zo a miƙa ki gidanki. Ki faɗa min ko nawa kike so zan baki jari. Duk abin da kike so kar ki hesitating ki tambaye ni. Dan Allah Jalila, amma ki yi ƙoƙari ki gyara halayenki. Dan zaman gidan aure daban yake da zaman gida. Ba ki da wanda zai gaya miki gaskiya sama da ni. Nan dai ta mata nasiha mai ratsa jiki, ya ƙara da Allah ya miki albarka. An jima kafin a kai ki ki je gidan kaka, baba ya ce ki je ki same shi. Suna son ganin ki. Cikin tsananin kuka Jalila ta faɗa jikinsa tana cewa ka yi haƙuri ya Junaidu. Ka ba su mama haƙuri, insha Allahu zan canza, zan yadda. Dan Allah ku taya ni da addu'a. Ni kana ba na son in sake komawa wancan Jalila. Saboda in ban da tsananin kunci da tashin hankali da baƙin ciki da wulaƙanci babu abin da na tsinta. Hankalina ya fi kwanciya a lokacin da ina wajen mama. Babu ƙyashi, babu hasada, ba komai. Dan Allah ya Junaidu ka taya ni ba su da haƙuri, wallahi na tuba. Hannu ya sa ya rungume ta shi ma yana hawaye. Sun jima haka tukunna ya miƙe ya miƙar da ita tsaye. Ya kama hannunta ya ce mata ta shiga ɗaki ta huta. Zuwa lokacin da Anti Zainab za ta zo ta tafi da ita gurin su baba. Dan san baya son barinta da su Laraba, gudun kar su sake hargitsa mata lissafi. Da to ta amsa sannan ta shiga ciki, dan ita ma tana buƙatar hutun. Sai da ya ga ta kwanta tukunna ya juya ya fita, ya wasu Kasimu sallama ya fice.
Sai da aka yi sati ɗaya tukunna Aslam ya bar Huda ta je wajen mama da kyar, dan sai da ta dinga masa kuka wiwi tukunna ya amince. Amma ya ce daga ranar sai wata-wata za ta dinga zuwa. Tana ta fushi, haka suka nufi gidan da yamma bayan ce mishi da ta yi wuni take so ta yi. Tana zuwa aka yi sa'a su Ummu su ma sun zo, ita da Sumayya da Khadija. Da haka farin cikin ya haɗe mata biyu. Gaisa kawai Aslam ya da su da kyar, daga haka ya juya ya fita da sauri. Dariya su Ummu suka yi, suna mamakin irin tashi kalar kunya. Cikin tsananin farin ciki suka zauna ana ta hira har su Shirin, wanda mama ta damu Abba sai da ya kwaso mata su yau da safe tukuna hankalinta ya kwanta. Dan suna nuku-nuku har suka ware aka shiga yin hira da su abin da ya gwanin ban sha'awa. Hudan ce ta ce bara ta kira Sakina ita ma a yi da ita, da haka ta kira ta video call. Mara take sosai, da hatta muryarta ma ta ɗan dusashe, sannan sai goge hancinta take ta yi da yayi ja har ma da fuskarta gaba ɗaya. Da haka suka yi mata sannu suka yi mata sallama akan ta je ta huta. Ba don taso ba ta ce to, ta yi musu sallama ita ma ta kashe. Bayan sati 2. Da yadda Aslam ya so hana ta fita, haka yana ji yana gani yau ma ya barta ta fita gidan su mama bayan doguwar magiya da su dai suka riƙa jera masa. Kasancewar yau birthday din maman, shi yasa suke son su je su haɗa mata surprise birthday kafin ta dawo. Dan safe Abba ya ɗauke ta suka fita daga gidan, ya kai ta spa, suka je shopping, daga nan suka biya park. Sai da Sudais ya tura mishi we are done, tukunna ya ce mata ta taso su koma gida. Ba wata hayaniya, balloons ɗin ma ba wasu masu yawa ba ne. Sai katoton kek ɗinta mai hotonta a jiki, da drinks kala-kala. Haka suka shirya surprise ɗin. Tana shiga ta gansu, har Momi da Aima duk sun zo su ma. Ta yi tsananin farin ciki kuwa, har ya kwalla sai da ta yi. Ba abin da ya fi mata daɗi irin yadda su Shirem da Sudais suka maida ta uwa, suke ji da ita kamar yadda ita ma take ji da su. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya. Mama ta riƙe Sudais da Shirem kamar ‘ya'yanta, ba su da wani abin da za su yi kuka na rashin uwa da shi. Dama ta ranar farko a bikin Soda da ta gansu, yaran suka shiga ranta matuƙa. Yadda take yi musu ko ummin iyakar abin da za ta yi musu kenan. Tarbiyya kam da gaske take ba su ita. Idan lokacin raha ya zo a yi, in sun yi kuskure kuma ta nuna musu kuskuren su ta yi musu gyara. Su ma su Shirem ɗin tun ba su sake da ita ba har suka sake. Ko shawara suke nema wajenta suke zuwa, komai wajenta. Dan tabbas yadda take jinsa a cikin ranta, haka nan su ma suke jinta, suke kuma tsananin girmama ta. Tsakanin ita da Abba kan tabbas mama za ta ce tana cikin mata first class waɗanda suka yi sa'ar miji a duniya. Ko kuma mata ce ita kam tafi kowa sa'ar miji a duniya. Banda zallar ƙauna da kulawa haɗi da tattali da yake bata, baya duba shekarunsa sam. Dan shi idan ya tashi gwada mata soyayya kamar wasu teenagers haka yake ganin su shi da ita. A ɓangaren Momi ita ma bata ba Aima dalilin da za ta ji ta yi missing ɗin mami ba.
Kulawa da shakuwa ce a tsakaninsu ta musamman, dan ita Momi ma ce mata ta ɗauke ta a matsayin best friend ɗinta. Kamar kullum yadda suka saba, yau ma Sakina ta kira ta. Suka shiga hirar su gwanin ban sha'awa, duk da Sakina ba wani daɗi take ji ba, saboda mura da take ta fama da ita on and off. Ta rasa sukuni gaba ɗaya, sanyin garin ya ishe ta. Jin yanayinta da muryarta da kuma rashin lafiyar da take ta yi kwana 2 ya sa Hudan ta ce, "Maman baby, je ki kwanta ki huta, Allah ya sauwaƙe." Ta ƙara shi magana da ɗan dariya ƙasa-ƙasa. Sannan tana addu'ar Allah ya sa harshenta akan Sakina da zamo gaskiya ne. "Ok, na gode, sai da safe," Sakinan ta ce. Bata kashe waya ba, ta ɗan yi shiru kamar mai tunani. Sai kuma ta kwashe da dariya kafin ta ce, "Ni ai sai yanzu na fahimce ki. Tab, ina ba wannan tukunna. Wallahi iyaka mura ce kawai take damuna." Cikin rashin fahimta Huda ta ce, "Bakin ce an sallame ku ba?" Dariya Sakina ta ce, "To kuma daga an sallame mu sai me?" Bata jira amsa ta ba, tana dariya ta ce, "Eh, an sallame mu. Dan jikin nashi yayi kyau. Amma muna leƙa kullun check up." Shiru Huda ta yi kafin ta ce, "Anya kuwa Sakina?" Sai da Sakina ta yi dariya sosai tukunna ta ce mata, "Allah da gaske babu komai a tsakaninmu har yanzu. Sai dai hira kawai da tsantsar kulawa da soyayya da yake gwada min." Da sauri Huda ta ce, "Kai?" Cikin murmushi Sakina ta ce, "Kin san Allah? Ni ma kaina ina mamakin shi. Ba da ban ina fahimtar yanayinsa ba ko? To da sai in iya cewa ba shi da lafiya ne. Ban san dalilinsa ba, kin ga kuwa ni ai ba zan ce gani ba. Besides, ni ma fa na fi son haka." Ajiya zuciya Huda ta sauke kafin ta ce, "Kuma bai canza miki ba? As in baya wani fushi da ke?" "Ko ɗaya wallahi, kula da yake bani ma ni ban yi tunaninta ba. Kawai dai maybe shi tsarinsa ne haka, ko kuma dai wani abun. Besides, ai ban fa wani daɗe ba. So it's not an issue." "To shikenan, ki gaida shi." Shi ne abin da Hudan ta ce, daga nan suka yi sallama suka kashe wayar.
Amma dai kake bari Awwal ya ji ki. Don wannan da kike cewa wani wai sai ki ce ga ki? Ƙarshen ta faɗuwa ce za ta zo daidai da zama, tunda dama abin nema ne ya samu. To, labari dai yana ta tahowa gangara, yana ta tahowa gangara. Mun dai kusa ƙarƙare wannan doguwar tafiya. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum